Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum. Yau Alhamis, 11 ga watan Almuharram, hijira 1443, wanda ya daidai da 19 ga watan 8, miladiya 2021. Insha Allah Rabbi, yau ma maulanmu a Sheikh Malam Muhammadu Kuri, shugaban masu wa'azin ƙungiyar Fitiyanatul Islam, zai ci gaba da karanta mana wannan littafin mai albarka na Muwatta Malik. Akramakallahu, bismillah.
Dan matso daga nan, matsa daga can yayi in ba damuwa, shi ke. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Iyayenmu malamai da iyayenmu dattawa maza da mata da sauran 'yan uwana almajirai wanda suke jin sautinmu a inda suke da wanda muke musharaka da su, ma'ana tarayya da su a wannan makani mai albarka, ma'ana wannan wuri kenan. Muna ƙara tajdidin sallama kamar yadda annabi Muhammad ya yi mana izini a cikin wannan addini namu na Islam a cikin kowane lokaci. Abinda duk ake so a yi an riga an yi, an gabatar, sai dai ƙarin tajdidin sallama. Kalma ce ta alkhairi wadda kowane lokaci ba a gajiya da ita, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na faɗa, wanda suke jin sautinmu da kuma wanda muke tare da ku a wannan wuri, mun gode wa Allah da ya ƙara haɗa fuskokinmu a cikin wannan mako mai albarka a cikin tunatar da junanmu abin da addininmu ya tanadi, shine na ibada, kamar yadda Allah ya halicce mu don mu yi masa bauta. Littafin da muke karantawa a kowane lokaci a cikin mako littafi ne na Muwatta Malik. Babin da za mu shiga babi ne na 21. Babi na 21 ɗin nan shine ya ce babul gusul mar'ati izara alfil manami misla ma yarar rajulu. Bayani ne da zai bayani akan mace ko kace mata gaba ɗaya. Izara alfil manami, yayin da suka gani ko yayin da ta gani a cikin baccinta irin abin da mazaje suke gani. Ma'ana abin da baitin yake nuni, yadda Allah ya sanya maza su iya yin mafarki a cikin baccinsu, to su ma mata haka ɗin ne. To su mata ɗin nan idan sun yi mafarki a cikin baccinsu, to wannan babi ɗin zai karantar da mu ga yadda za su yi kenan. Hadisi shine na 115, shine yake farko a cikin wannan babi a kamar yadda aka sani. Haddasani Yahaya an Malik, a shehin malami ya yi mana zance 115, 115. Haddasani Yahaya an Malik, shehin malami ya yi mana zance daga Imamu Malik, shi ma ɗin ya samu wannan zance ɗin An Ibn Shihab, daga ɗan Shahab, an Urwata bin Zubair, daga Urwata ɗan Zubairi, anna Umma Sulaimin, wata mata ce baiwar Allah da ake ce mata Umma Sulaimin, qalat li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta faɗa ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ma'ana tana neman fatawa. Abinda take cewa: almar'atu tara fil manami misla ma yara rajulu a taftasilu? Wai mace ce ta gani a cikin baccinta irin abin da maza suke gani. Tambayar da ta yi wa manzan Allah kenan, ma'ana mace ce ta yi mafarki kamar yadda maza suke mafarki. A taftasilu, wai za ta yi wanka ne ya Rasulallah? Faƙala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah mai tsira da amincin Allah sai ya faɗa mata: na'am, eh, ma'ana faltagasil, ta yi wanka. Faƙalar laha Aisha, Aisha Ummul muminina, wadda manzan Allah ya ce mu riƙi rabin addinin mu a wajenta, sai ta ce mata: uffin laki. Uffin laki ɗin ba wai magana ce sai an samu fahimtar karatu. Kamar kuna magana da mutum ya baka mamaki, ka ce masa ka ji ka, ki ji ki fa. Sai ta ce masa gaban manzan Allah ki ji ki. Ma'ana ya aka yi ta kawo wannan zance a gaban manzan Allah? Amma a lugar Larabci kamar a ce waddai ɗinka, kamar a magana ta cin fuska ne, uffin laki kamar waddai ɗinki, amma ba haka za ka fassara karatun ba. Ki ji ki fa, to haka za ka ɗauki ma'anar karatun. Wahal tara zalikal mar'atu, ta ce ta ya mata za ta ga haka, ta ya mace za ta ga haka? Sai ta faɗa mata a gaban manzon Allah mai tsira da amincin Allah. Duka irin wannan in ba don haka ta faru ba, ba za mu samu wannan ilimin ba. Saɓanin sahabbai ilimi ne a gare mu, saɓanin matan manzon Allah ilimi ne a gare mu. Duk abin da ya faru kar ya zama mun juya kuskure, me yasa aka yi haka? Da hakan bata faru ba da ilimi bai bayyana a gare mu ba. Wa kullu shay'in fassalnahu tafsila, kowane abu Allah ya raba shi rabawa, ya ajiye shi a muhallinsa. Fa qala ha Rasulullahi, manzon Allah sai ya faɗa wa Aisha ɗin Ummul mu'minin, taribat yaminuki, ma'ana magana ki ta yi felin. Ita Ummu Salama ita ce mai gaskiya kenan, zancenta da ta faɗa haka ne. Da manzo Allah ya gaya mata wannan zance, sai take cewa: wa min aina yakunu shubbahu, ta ya za a yi kamar haka ta kasance? To shi sha'awa takan iya kawo mafarki ko saduwa. Shi an ce maziyi huwal ma'u, shi ruwa ne kharijin mai fita inda sha'awata, a wajen sha'awa. To har shi abin da take magana a kansa ɗin ma yana fita ne ta hanyar sha'awa da samun biyan buƙata. Shi ne ƙarshen wannan hadisi. Sai hadisi na 116. Wa haddasani an Malik, zance ya zo mana daga Imamu Malik, an Hisham bin Urwata, daga Hisham ɗan Urwata, an abihi, daga babansa shi ma samu zancen, an Zainaba binta Abi Salamata, daga Zainaba yar Abi Salamata, an Ummi Salamata zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Ummi Salamata matar annabinmu wanda tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, annaha qalat, ita ɗin nan abin da take cewa: ja'at Ummu Sulaimin, Ummu Sulaimi ta zo, imra'atun Abi Talhatul Abi Ansari, mata ce ta Abi Talhatul Ansari, ila Rasulullahi, ta zo wajen manzan Allah kenan. Faqala, sai ta ce: ya Rasulullahi, ya annabin Allah, inna Allah la yastahi min alhaq. Da dama ana samun malaman da ba arifai ba, shi istihaya kunya ce. Idan za ka fassara karatun wai Allah baya kunyar bayani daga gaskiya, to ba haka za ka ce ba. Allah baya barin bayani tsakanin gaskiya da ƙarya, yana warware kowane filla-filla a gane gaskiya a gane ƙarya. Karka ce Allah baya kunyar barin gaskiya, sai ka yi tawilin karatun a ya samu karɓuwa Gun cikakkun malamai salihai wanda suka san ina karatu ya fuskanta. Da ta ce Allah baya barin bayani akan gaskiya, hal alal mar'ati min guslin, wai akwai wanka a wajen mace idza hiya, yayin da ita ɗin nan ihtalamat, ta yi mafarki? Faƙala, manzo Allah sai ya ce mata na'am, za ta yi wanka, amma idza ra'atil ma, yayin da ruwa ya fita jikinta kenan. Idan ruwa bai fita jiki ba, babu maganar wanka, ko mace ko namiji, wanka ya faɗi. Ina ji ana fahimtar abin da muke faɗa ba? Wannan ilimi ne makaranta. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya faɗi magana sai ka ga amfaninta ga wanda ya zama abocin imani. Hadisi ne na manzo Allah yake cewa kun alima, ma'ana ka dage ka zama malami. Allah bai rubuto kowa zai zama malami ba. A cikin hikima da yake maganar wajen manzan Allah ne, sai annabi ya ce au muta'alliman, ko ɗalibi mai neman sani. To ba kowa ne yake da damar zama malami ko ya zama ɗalibi mai ɗaukar littafi ko wani tami ya je makaranta don ya zama malami. Sai aka ƙara kawo mana wata falala, aka ce au sami'an, ko mai zuwa yana kashe kunne yana jin abin da malamai suke faɗa. Duk dai wannan abin akwai falala. To na ƙarshe ne aka ce au muhibban, ko ka zama masoyi. Kar a same ka cikin gaba da malamai, a same ka da soyayyar malamai ko da ba ka zuwa karatu tare da su. Hanyoyin tsira suna da yawa. Annabi ya ce fala ta kun kamisan fatahal, kar mutum ya zama na biyar cikin maƙiyan malamai sai ya halaka. Wannan shine hadisi na ƙarshe a cikin wannan babi. Babi da za mu shiga shine babi na 22, babu jami'in gusulul janabati. Babi ne wanda zai yi bayanin tattarowar bayanin wankan janaba gaba ɗaya. Hadisi na farko a cikin wannan babi shine hadisi na 116. Haddasani Yahaya an Malik, shehin malami ya yi mana zance daga Imamu Malik, an Nafi'in, daga Nafi, anna Abdullahi bin Umara, daga Abdullahi dan Umara, kana ya ƙulu, ya kasance yana cewa la ba'asa an yuktasala bi fadlil mar'ati ma lam takun ha'idan aw junuban. Ba laifi mutum ya zo ya wanka da sauran ruwan mace in ta yi wanka. Matarka ne ta yi wanka ta rage sauran ruwa, sai ka zo ka samu wannan sauran ruwan kai wanka, to ba laifi ba ne a cikin addinin Musulunci. Amma ya ce malam takun ha'idan aw junuban, matuƙar ba ta haila ko janaba. Idan babu haila tare da ita ko janaba, to matarka idan ta yi wanka ka zo ka tarar da sauran ruwan, za ka iya ɗauka wannan ruwan kai ma kai wanka da shi, ba laifi ba ne a cikin addini. Ina ji ana fahimtar abin da muke bayani ba? Sai hadisi da za mu shiga, hadisi na 118. Wa haddasani an Malik, shehin malami ya yi mana zance, jagora wannan mazhabar tamu, ya ce an Nafi'in, daga Nafi aka samu wannan zance, anna Abdullahi bin Umara, Abdullahi dan Umar ɗin nan, kana ya araku fi saubi, ya kasance yana yin zufa a cikin tufa, ya saka riga ya yi zufa a cikinta, wa huwa junubun, amma fa shi ɗin nan yana tare da janaba. Sun mai salli fihi, sannan sai a yi sallah kuma a cikin, in yi wanka ya saka rigar ya yi sallah a ciki. Wannan ba laifi ba ne. Zufa baya shafar janaba a jikin mutum. Idan rigarka ka saka kana da janaba, kayan zufa, matuƙar dai ba da ita wani abu ya samu da ita ba, to in kai wanka za ka iya ɗaukar ta ka mayar a jikinka kuma kai sallah. Wannan ba laifi ba ne. Ina ji ana jin abin da yake tafiya gwargwado ba? Sai hadisi da za mu shiga, hadisi na 119. Wa haddasani an Malik, zance ya zo mana daga jagoran mazhaba Imamu Malik, an Nafi, daga Nafi, anna Abdullahi bin Umara, daga Abdullahi dan Umara, kana yaksilu, ya kasance yana yin wanka, jawarihi rijlaihi, kuma kuyangunsa duba matansa suna wanke masa kafafuwansa. An kawo hikimar magana ne.
Ma'ana kana iya wanka ma mace, matarka ta iya cuɗanya ka ko ka cuɗanya ta. Shine hikimar magana, sai aka sa alkunya aka kawo zancen kafafuwa da haka. Amma ba laifi ba ne a cikin addini ba matarka ta cuɗanya ka, ka yi wanka, ko ka cuɗanya ta, duka an amince mana saboda ɗebewa juna kewa. Wannan haka ne shi komai na addini. Allah in ya ce haramun ne, to ya muku halal a cikinsa. Duk abin da ya ce kar ku yi haramun ne, to ya halatta muku irinsa kuma halal ne. To wannan shine abin da yake tafiya. Wa yu'dinahul khumrata, kuma sai su bashi abin rufarsu. Abin rufa ɗin nan, duba, ya rufa da shi zanan sake zanan su kenan. A wa hunna huyyadu, su ɗin nan suna tare da haila din. Ilimin da za mu yi, dan mace tana haila bai hana ka yi mu'amala da abin da ke tare da ita ba. Za ta dafa abinci ka ci, za ta baka ruwa ka sha, za ka iya ɗaukar wani abu nata kamar mayafi da take amfani da shi ka sanya a jikinka, duk ba laifi ba ne dan tana tare da haila. Ina ji ana fahimtar haka ba? Da ba a samu wannan karatun ba, sai tunaninmu ya nuna mana to ya za mu kenan. Amma Allah ya turo annabin rahama don ya mana bayanin addini, ya zama kowane abu yana kan ƙa'ida ba tare da yinsa a cikin ruɗu ba. To irin wannan a ko'ina ma ake karatu, in kana zuwa kana sauraron malamai, to shi kenan sai ka zama malami kai ma saboda jin abin da suka faɗa. Wata rana za a yi maka fatawa. Idan mutum bai rena malamai ba, yana ziyartar su gwargwado, to sai ya zama ya amfana kuma ya amfanar da wani. Abu kaza ya yake, to sai ka ba da fatawarsa saboda ka ji an faɗa. Amma malaman a san kalan wanda za a je, malaman sunna ba malaman bid'a ba. Malaman sunna ɗin su ne namu, masu zikirin Allah, masu salati ga annabi, masu la ilaha illallahu, masu ganin kimar kowa, to su ne malaman sunna ai. Daman ƙarshen zamani manzan Allah yake cewa munkari zai koma ma'aruf, ma'arufi ya koma munkara. A take gaskiya a ce ita ce ƙarya, a ɗaga ƙarya a ce ita ce gaskiya. Halin da muke ciki kenan. Wannan in ka ga malami yana girmama annabi, shine yake kan sunna. Ko da an ce baya kan sunna ne, shine yake kan sunna ne. Idan malami baya ganin kimar annabi, ko ya ce yana kan sunna, a ya shirya wa kansa ne. Amma ma'abota hankali sun san akan bid'a yake.
Gaskiya ne.
Kullum abin da muke faɗa, muƙamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah, sallah ibada ce wadda za mu yi don mu samu biyan buƙata. Sai Allah ya ce ba da ni za ku yi ba, ku je ku yi, na muku umarni. Amma wanda bai yi ba kuma ya zama kafiri, ba zai samu rahamar Allah ba. Haka azumi, haka zakka, haka hajji, dukkan abin da Allah ya umarni ya ce a yi, yana mana umarni ne. Amma kimar manzan Allah ya ce salati gare shi ni ne number one. To kaga in ka tarar da malami yana yi wa annabi salati, wa shi ne wanda yake koyi da umarnin Allah da manzo. To haka su ma manzannin Allah gaba ɗaya, annabawa, aikin su hidima ga annabi Muhammad ta hanyar salati, kamar wanda ya san addini fiye da kowa ya ce wa sallar bikal arsalu wal kullu kadimun min al hadratil ulya atahu alahu. Wannan mushi Ibrahim kenan. Al arsalu, manzannin Allah gaba ɗaya, aikin su yi maka salati ya Rasulullah, saboda sun ga Allah tabaraka subhanahu wata'ala yana yi, kuma ya yi umarnin mumine su yi. Farkon mumine ai su ne annabawa. Wal kullu kadimun, dukkan su masu hidima gare ka ne ya Rasulullah. Min al hadaratil ulya atahu alahu, daga fada madaukakiya shine fadar Allah, ɗaukaka ta zo wa manzon Allah, ɗaukakar da ba a baiwa kowa ba, in ji Maulana Mushi Ibrahim. Hadisi da za mu shiga, wasu ila Malik, an tambayi Imamu Malik an rajulin, game da mutumin nan, lahu niswatun wa jawarin, yana da mata kuma yana da kuyangu, bayi kenan. Hal yuɗawuhunna jami'an? Ina ji abin, hal yaɗa uhunna jami'an, wai abin da ake nufi zai iya kusata su gaba ɗaya, zai iya saduwa da su gaba ɗaya, qabla an yaktasila, kuma kafin yayi wanka. Kaji wani hukunci.
Mata ne ga kuyangu, za ka iya saduwa da su gaba ɗayansu ba tare da kayi wanka ba? Baƙala, amsar da ta zo aka ce la ba'asa, babu laifi, an yusibar rajulu jarihataihi qabla an yaktasila. Idan mutum yana da bayi kuyangu, zai iya saduwa da su ba tare da yayi wanka ba, ya sadu da wannan. Kuyangu kenan, bayi Wanda ba 'ya'ya ba.
Bayi wanda ba 'ya'ya ba.
Fa amman nisa'ul harir, amma su mata 'ya'ya, fa yukrahu, an karhanta, ba daidai ba ne, an yusibar rajulu, mutum ya je ya sadu da mar'ata, matarsa ya hurrata ba, fi yaumin, a wuni ɗaya, al'ukura, ɗayan ma ya sadu da ita a wuni ɗaya. Dole dai a ba da yadda shari'a ta ce, wuni kwana ɗaya ko kwana 2 ko abin da dai kuka ƙa'ida. Amma su bayi babu laifi, amma mace ba laifi, ba daidai ba ne mata, ‘ya'ya mata, ka sadu da wannan yau, ka kira wannan ku sadu, ko ba tare da an yi wanka ba. Wajibi ne in ‘ya'ya ne mata, idan ka kusaci wannan, to yau ba za ka kusaci wannan ba sai an cire washe gari, kuma tare da an yi wanka. Amma shari'a ta ba mu garaɓasa, mutum ne mazauni wanda ba mazaunin gida ba, yakan iya zuwa safara, ya zo a ya tarar da matansa, ba mamaki kuma gobe zai koma. To za su iya zama su yi shawara da yarda su matan a cikin wannan wunin da kwana, a cire ba kowace lokacin da ya kamata a cire mata da yarda su. Wannan ko ba laifi ba ne. Ana jin abin da muke faɗa ba? Fa amma an yusibu jariyatu, zai iya saduwa da matansa bayi, sun mai sibul ukura, kuma ya sadu da ɗayar, wa huwa junubun, kuma yana da janaba, fala ba asa bi zalik, babu laifi in yayi haka din. Bayi ba a hana ba, amma mata ‘ya'ya haramun ne, dole sai an bi ka'ida. Wasu ina Malik, an tambayi Imamu Malik an rajulin, game da mutumin nan, junubin, yana da janaba jikinsa, janaba tana jikinsa, wudi alahu ma'un, sai aka aje ruwa a wajensa, aka kawo masa ruwa aka ajiye, yaktasilu bihi, saboda ya wanka da wannan ruwa din. Fa adakala fi usbu'ahu fihi, sai ya sanya hannunsa a cikin ruwan. Dalilin da yasa kuma ya sanya hannunsa a cikin ruwan, li ya arifa harral ma'i min bardihi, dan ya gane ruwan mai zafi ne ko mai sanyi. Qala Malik, Imamu Malik yake cewa, in lam yakun asaba usba'ahu aza, idan dai babu kazanta a jikin hannun nasa, fala ara zalika yunazzisu alaihi alma, ba a ganin wannan ruwan ya zama najasa.
Allahu akbar.
Ina jin ana fahimta abin da muke faɗa ba? To wannan ruwan yana tare da tsarkinsa, zai yi ibada da shi, bai gurɓata ba. Wannan shine ƙarshen babi da muka shiga na 12 kenan ba? Sai babi na 22 muka shiga ba, muka ƙare. Yanzu za mu shiga babi na 23.
Assalamu alaikum.
Haza babun fitta.
Tambaya akan babin da aka wuce na game da mata.
Na'am.
Mutum ne yana da matansa guda biyu.
Haka.
Sai ɗaya sai ya sadu
Da haka ɗin sai an zauna ajanda, an yi ajanda, yardar su ita ce hukunci a cikin addini. An fahimta ba? Yawwa, in ba da sanin ta ba ne, haramun ne. Ko da ba ta nan Yawwa, haka ne.
Ko da ba ta nan.
A wannan wunin haramun ne.
Wannan wunin.
Yawwa.
Haramun ne.
Eh, haka ne. Yawwa, amma gashi gashi ga dalili, ni kuma gashi, a ba laifi wannan inda yadda su la ba asa. Yawwa. A haza babun fit tayammumi. Wannan babi ne da zai mana bayanin taimama kamar yadda ta zo a wajen Allah tabaraka subhanahu wata'ala. Amma hadisi kuma da yake farko a cikin wannan babi shine hadisi na 120 daidai ba? Haddasani Yahaya an Malik, shehin malami ya yi zance daga Imamu Malik, an Abdullahi an Abdurrahman, daga Abdurrahman bin Qasim dan Qasim, an abihi, daga babansa, an Aisha ta ummul mu'minin, daga Aisha uwar mu'minai, annaha qalat, Ita ɗin nan abin da ta faɗa, karajana ma'ar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ba'd asfarihi, mun fita tare da manzon Allah wanda tsira da amincin Allah tabbata a gare shi a sashen tafiyoyinsa. Hatta iza kunna bil baida, sai da muka kasance a wani wuri da ake ce masa baida, aw bi zati jaysh, ko kuma wurin filin daga inda ake karawa kenan. In kada iqidulli, ratayen wuya na, ma'ana sarƙata gol ɗina sai ya tsinke. Da ya tsinke, fa aqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sai ya tsaya ala timasihi, a bisa neman wannan abun wuyan ita Aisha din. Wa qama nasu ma'ahu, mutane sai suka tsaya tare da manzon Allah. Walaisu ala ma'in, amma inda suka tsaya babu ruwa. Walaysa ma'ahum ma'un, kuma tare da su babu guzurin ruwa din su sahabbai. Ina ji ana fahimta ba? Fatan nasu ila Abi Bakar as-Siddiq, sai mutane suka yi taru suka je wajen Sayyidina Ababakar, shine ma'aifin Aisha. Faqalu, abin da suka ce, Alaji mana tara ma sana'at Aisha, to kaga abin da Aisha ta aikata. Ma'ana sun kai ƙarar yarsa a wajensa kenan. Aqamat bi Rasulillahi, ta tsayar da manzon Allah wa bin nasi da mutane. Abinda suka gaya wa Sayyidina Ababakar kenan. Walaisu ala ma'in, kuma ba ruwa a inda aka tsaya. Walaysa ma'ahum ma'un, kuma tare da su sahabbai din ba guzurin ruwa. Faqal Aisha, to Aisha ita ce, faja Abubakar, Sayyidina Ababakar sai ya zo wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wadi'ur ra'sahu ala fakizi, kayansa yana a bisa cinya na haka. Kan nama kuma a lokacin haƙiƙa manzan Allah ya riga ya yi bacci. Da manzan Allah ya yi bacci ɗin nan, faƙala, sai ta ce, sai Sayyidina Ababakar ya ce mata, habasti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kin tsara annabi wannasa da mutane, walaisu ala ma'in, kuma a inda babu ruwa, walaysa ma'ahum ma'un, kuma tare da su sahabbai ba ruwa. Qalat Aisha, to Aisha sai take cewa, fa atabani Abubakar, sayyidina Abubakar sai ya ci gaba da yi mun faɗa, amma fa a lokacin manzon Allah yana bacci, saboda wani hukunci da zai bayyana. Duk abin da bayan Allah suka yi, idan ka ce za ka ci gyaran su, to mutum zai fada cikin bala'i. Ai ka yarda dai manzan Allah da Allah yake magana, kuma ka yarda manzan Allah ya kora duk abin kin Allah. To da abun ba daidai ba ne a yi haka din, da Allah bai bar manzan Allah an yi ba. Wani abu ne zai bayyana, sai wani abu ya shiga wanda kuke ganin ba haka kuka so ba, kuma sai alkhairi ya bayyana. Ina jin ana faɗa ba? To yanzu su sahabbai sun yi aiki da tunaninsu ne, su ba sa magana da manzon Allah, ba sa magana da Allah, manzon Allah shine yake magana da Allah. Shi kuma kafin ya hukunci yana sauraron me Allah zai turo wanda zai gaya wa bayi. Ina jin ana fahimta ba? Take cewa faƙala ma sha Allah wa an ya kula, Sayyidina Ababakar sai ya faɗi abin da Allah ya so ya faɗa mini, duk zancen da ya kamata ya gaya mini na faɗa ya gaya mini. Waje ala, sai ya sanya ya zama kenan ya ɗa'anu biyadihi fi khasirati, yana ɗora hannuna, khasirati nan ake nufi amma a bayansa, a bayana, yana ɗora hannunsa a bayana. Falayam na'uni min taharruki, ba abin da ya hana ni motsawa, in ji ta ita Sayyidina Aisha kenan. Yana zungura ta, me yasa zaki haka, me yasa zaki haka? Tace ba abin da ya hana ni motsawa illa kaga ai makani wuri ne, to sai ka hikimar karatun makan ɗin nan sai kai tawilin, sai dai dan dalilin zaka ce ra'asu Rasulullahi, kayan manzan Allah ala fakizi, yana bisa cinyata ne, shi hana ni in motsa. Ko farama Rasulullahi, manzan Allah ya ci gaba da bacci hatta asba, har gari ya waye, ala gairi ma'in, a bisa rashin ruwa, ba a da ruwa, aka waye gari ba tare da ruwa ba.
Na jin me ake faɗa ba? Fa anzalallahu ta'ala, Allah sai ya saukar da aya a taimama, a lokacin ne aka saukar da ita. Fa tayammamu, tace sahabbai sai muka yi taimama tare da manzon Allah da kowa da kowa, aka tashi aka yi sallah. To kaga dalilin saukar wannan aya ne annabi.